Sashen Hausa da Muryar Amurka yake magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, barkamu da wannan dare na yau Litinin, 6 ga watan Disamba shekarar 2021. Baba Yakubu Makeri ne tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki muke farin cikin sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa mutane a birnin Accra sun gaza zuwa wuraren aiki da kasuwancinsu sakamakon yajin aiki da direbobi ke yi akan kira da suke yi gwamnati ta rage musu kuɗin man fetur. Hukumomi a New York suna kira ga al'umman jihar da su biye wa dokokin kariya na coronavirus biyo bayan gano mutum biyar da suka kamu da sabuwar nau'in cutar coronavirus ta Omicron. Muna kuma ɗauke da rahoto na musamman akan yadda 'yan Najeriya ke kallon sabuwar cutar ta coronavirus Omicron. Akwai kuma labaran wasanni da za mu kawo muku, amma duk sai mun fara da jin cikakkun labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A yau Litinin shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya faɗi cewa ƙasar na shirya asibitocinta don kwantar da ƙarin marasa lafiya yayin da nau'in coronavirus na Omicron ya sa ƙasar tsunduma cikin yanayin yaduwar cutar kamar wutar daji karo na huɗu. A watan da ya gabata ne aka gano nau'in Omicron a Afirka ta Kudu, abin da ya sa hankalin ƙasashen duniya ya tashi yayin da gwamnatoci ke fargaban wani zagayen barkewar cutar kamar wutar daji. Adadin masu kamuwa da coronavirus a Afirka ta Kudu a duk rana ya karu a makon da ya gabata da mutum fiye da 16,000 a ranar Juma'a daga kimanin 2,300 a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Ramaphosa ya faɗa a wata jarida da ake wallafawa mako-mako cewa ga dukkan alamu nau'in Omicron shine mutane suka fi kamuwa da shi a galibin lardunan ƙasar guda tara. Ya kuma buƙaci jama'a su yi rigakafin COVID-19. Kafofin yada labaran Amurka sun ce ana sa ran cikin wannan makon gwamnatin shugaba Joe Biden za ta sanar da ƙauracewa zuwa wasannin Olympics na hunturu na shekarar 2022 da ke tafi a Beijing ta ɓangaren diflomasiyya. Ƙauracewar diflomasiyyar na nufin jami'an Amurka ba za su halarci wasannin ba na Beijing a shekara mai zuwa, yayin da Amurkar za ta bar 'yan wasan ƙasar su yi wasannin. Wannan zai kawar da abin da ya faru a shekarar 1980 lokacin da tsohon shugaba Jimmy Carter ya hana 'yan wasannin Amurka halartar wasannin rani da aka yi a Moscow saboda mamayar da tsohuwar tarayyar Soviet ta yi wa Afghanistan a ƙarshen shekarar 1979. Gidan talabijin ɗin CNN ne ya fara sanar da batun sa ran sanarwar matakin. Shugaba Joe Biden ya fuskanci matsin lamba daga 'yan majalisar dokokin ƙasar akan ya sanar da hana jami'ansu zuwa wasannin saboda keta haƙoƙin bil'adama da China ta yi, ciki har da tsare miliyoyin musulman kabilar Uyghur a lardin Xinjiang da kuma farmakin da aka kai wa 'yan rajin dimokuraɗiyya a Hong Kong. A watan da ya gabata ne shugaba Biden ya ce yana duba yiwuwar hana jami'an gwamnatinsa zuwa wasannin. To, kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Gwamnatin sojan Myanmar ta yankewa shugaba Aung San Suu Kyi da aka hambarar da gwamnatinta hukuncin zuwa gidan yari tsawon shekara 4 a yau Litinin saboda tada husuma da kuma saba matakan kariyar COVID-19, abin da wani mai magana da yawun gwamnatin ƙasar ya faɗawa kamfanin dillancin labaran AFP kenan. Wannan shine hukuncin farko cikin jerin tuhume-tuhumen da ake mata da ta yiwu su sa Suu Kyi, wadda ta taɓa samun lambar yabon zaman lafiya ta Nobel Prize, ta kasance a gidan yari shekaru da dama. Tun lokacin da sojojin ƙasar suka yi juyin mulki ranar 1 ga watan Fabrairu, Suu Kyi 'yar shekara 76 ke tsare, lamarin da ya kawo ƙarshen takaitaccen lokacin mulkin dimokuraɗiyyar ƙasar. Tun daga lokacin, Suu Kyi ta fuskanci tuhume-tuhume da yawa, ciki har da saba wata dokar sirri ta gwamnati da cin hanci da rashawa da magudan zaɓe. Tana kuma fuskantar hukuncin zama gidan yari tsawon shekaru da yawa idan aka tabbatar ta aikata laifuffukan. A yau Litinin aka yanke wa Suu Kyi hukuncin zama gidan yari na shekara 2 saboda tada husuma, sai kuma ƙarin wasu shekarun 2 saboda saba dokar da ta shafi matakan kariyar COVID-19. Abinda mai magana da yawon gwamnatin sojojin ƙasar Zaw Min Tun ya faɗa wa AFP kenan ta wayar tarho. Dutsen Semeru da ke ƙasar Indonesia ya yi tumbuɗin ƙarin toka a yau Litinin, abin da ya kawo tsaiko a ƙoƙarin neman waɗanda suka tsira da ake yi yayin da hotunan da aka ɗauka ta sama suka nuna munin bala'in da aman wutan ya haddasa a ƙarshen makon da ya shige.
Dutse mafi girma a tsibirin Java ya yi aman wuta a ranar Asabar da ta gabata, inda ya fitar da toka da ta tashi zuwa sararin sama, lamarin da ya kuma haddasa ruwan tabo yayin da dubban mutane suka tsorata suka gujewa gidajensu. Akalla mutane 15 suka mutu. Hotunan da aka ɗauka daga sama sun nuna yadda tituna suka cika da toka da tabo sakamakon aman wutar, sun kuma laƙuma gidaje da yawa da kuma motoci, ciki har da manyan motoci. Cibiyar sa ido kan annoba ko wani bala'i ta Indonesia ta ce har yanzu ba a san inda mutane 27 suke ba.
A gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Da safiyar yau Litinin mutane a birnin Accra sun gaza zuwa wuraren aiki da kasuwanci sakamakon yajin aiki da direbobin motocin haya ke yi akan kira da suke yi da gwamnati ta rage musu farashin man fetur. Hukumomin sufuri masu zaman kansu sun tilasta wa mambobinsu yajin aiki na zama wuri guda har sai gwamnati ta saurari kokensu. Wakilinmu a birnin Accra, Ridwan Muktar Abbas, ya aiko mana da rahoto akan haka.
Hukumomi a tashoshin motoci daban-daban sun matsanta wa haɗakan ƙungiyar masu motocin aiki da safiyar yau su tabbatar mambobi sun bi umarnin daina yin aiki cikin hanzari. Sun rinka matsanta wa mambobi da sun ka ɗibi fasinjoji su sauke su. Wannan kuwa ya tayar da ruɗani saboda wasu suna ƙoƙarin bijirewa. Lamarin dai da wasa-wasa ya yi tsananin da sai da 'yan sanda sun kaso maɗiban mutane da motocinsu zuwa wurin aiki. Ga abin da wani ke faɗi akan haka.
To me, I think police helping us is okay. It's good because there's no car in town. And we are struggling in the times how to get car to our various places. We are, in fact, it's a problem. So as the police.
Ni dai a gani na bayar da mota da 'yan sanda sun kai yayi kyau saboda babu mota a gari yau, kuma muna fama yadda za mu kai inda za mu tafi, wadda ya zama matsala. Yadda 'yan sanda sun ka bayar da basin ɗinsu gani na yayi, ba mota a gari, mutane na wahala. Ra'ayi ne mai kyau, ba kuɗi suke karɓa ba. Na kuma yi magana da wani mai motar aiki na kansa, ga abin da ya ce.
I have even trotro, that is TD. So my driver came to me yesterday and
Ina da motar da ke aiki. Jiya direba na ya zo ya ce man gobe ba za su yi aiki ba. Da na tambaye shi dalili sai ya ce man kuɗin mai yayi tsada ƙwarai da gaske. Sai na ce ba laifi, ya dace. Lallai hakan ya shafi harkokina na yau. Zan tafi aiki ni da kaina, ya kamata in shiga mota, amma gashi babu motar hawa. Har fasinjoji sun yi na'am da wannan mataki kamar yadda wannan mutum yake faɗi a cikin gushi.
Gaskiya wallahi abin na damun mu, don idan an kare kuɗin mai mu za mu sai mu gaji. Ga yara, yara sun je school, sun je makaranta, kuɗin mota ne, yara za mu yi yanzu to? Ana suna so mu yi sata ne, sata suka so mu yi ne. Ni aka yi so ni makaniki ne, na aje aiki saboda wannan, ban yi aiki ba, ban yi ma har gobe har jibi, in sun kwanci ne ba zan aiki ba. Yaya ya suka zama maka ne.
Sai dai cikin kiftawa da bismillah, shugaban ƙasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya yi amshi cewar ya yadda ya zauna da su a sasanta. A cikin wata wasiƙa da ƙungiyar masu motocin kansu ta ƙasa ta gabatar kamar haka: zantarwa cikin hanzari, dakatar da yajin aiki. An yi kira ga shugabannin ƙungiyoyin motocin su dakatar da yajin aikin haka nan har a sadu da shugaban ƙasa. Ridwan Allah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
A gaida Ridwan Abbas. Hukumomin New York suna kira ga al'umman jihar da su biye wa dokokin kariya na coronavirus biyo bayan gano mutum biyar da suka kamu da sabuwar nau'in cutar coronavirus ta Omicron. Gwamnatin New York tana jaddada kira ga yin allurar rigakafi ga waɗanda ba su yi ba, kana waɗanda suka yi kuma su je su karɓi ta uku da za ta ƙara musu kuzari. Hajiya Ramatu Ahmed ita ce shugaban ƙungiyar African Life Center mai gangami akan coronavirus. Ta mana tsokaci akan wannan batu, inda ta fara da tabbatar mana da labarin bullar cutar a New York.
Eh, mun samu wannan labari.
Amma abin da dai ake faɗi ne, yadda farko aka ce mu follow protocol, social distance.
Wato abi dokokin kiyaye kan nan.
Kiyaye kan na, to wannan aka ce mana mu dinga yi. Sannan kuma wanda ba su yi vaccination nan ba, su yi ƙoƙari su yi vaccination nan. Wanda kuma za su yi booster nan, su yi ƙoƙari su yi booster. Shi sa wannan da ake gaya mana, don wannan sabon virus ba samu details ba sannan.
Ba samu cikakken bayani kan shi ba ko?
Yes, don shi mu dai namu ne mu dinga wanke hannunmu, mu dinga 6 feet distance nan. Sannan kuma wanda ba su yi vaccination nan ba, su yi ƙoƙari su je su yi vaccine.
Wato alluran rigakafi.
Alluran nan. Sannan kuma wanda kuma suka yi, aka kawo sabu na uku, booster na kuma su yi. Yaran kuma akwai yara shekara 5 zuwa 12 su ma suna yi. Sannan 12 zuwa 18 su ma ana yi musu. Shi sa mu dinga mu yi ƙoƙari mu yi ma yaran kuma vaccine.
To na san abin nan, gwamnan New York ta fito ta yi magana cewa mutane kasu ji tsoro, akwai matakai da New York ta ɗauka saboda kiyayewa. Ban sani ba ko ku daga cikin kungiyoyi da kuke gangami akan coronavirus, ko kuna da labarin wasu matakan da New York ke ɗauka na kiyayewa?
Eh, shine ana duban lafiyar mutane. Ka gani, inda wannan da wani ciwo mai sanani, ana bari doktan mai shi ya duba mai shi, sannan a yi ma mai shi allura. Sannan kuma ka sani binciken da aka yi cikin wanga magani ba da wasa ba ne. Shi yasa kowa an protect kowa. Sannan kuma wannan ciwo ya bari an gane kaman health cikin duniya duka dai ko cikin America ba equity cikin.
Wato ba ɗaiɗaito ko kuma ba adalci tsakani.
Ba adalci. Wanda suka mutu cikin wannan corona farko, in ka duba zip codes duka, unguwan talaka, bakake da brown, black and brown, su suka mutu sosai. Shi ya bari yanzu an sa himma ƙwarai a yi ƙoƙari a gan lafiya mun wanda ba su da shi, kamar mu haka, mun da ba mu da shi, muna unguwan talaka, ana bincike, a yi ƙoƙari mu duka mu samu lafiya mu. Shi yasa aka sa kuɗi ana educating mu batun corona nan. Don ka duba farko ba wanda ke so ya take vaccine nan, balle black and brown, mu bakake. Gwamnati America ma da kanshi mun ji abin da Fauci ke faɗi kan lafiyan mu duka da vaccine nan. Sannan bakake doktoci da scientists, kowa ya tashi ya saya ma mutane shi, su duka suna ƙoƙari suna bincike.
Hajiya Ramatu Ahmad kenan, shugaban ƙungiyar African Life Center mai gangami akan cutar coronavirus a New York. Kafin mu ci gaba, bari mu shakata da wannan faifan.
Shehu Jau Literature S. Ba ɗauke da saƙo ga al'ummar Najeriya.
Nigeria, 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 babbar ƙasa, ku zo ni kishin ƙasar mu Nigeria.
Salam salam sallama nake gare ku al'ummar ƙasa ta Najeriya, musulmai, kiristan, mu haɗa kai mu daina nuna wariya, mu kalli kanmu 'yan uwan jini don mu samu ci gaban ƙasar mu ai Najeriya. Da kai da ke da ku da ni, sai mu ɗan tsaya mu waiwaya, shin ya aka yi aka samu sunan ƙasar mu ai Najeriya? Tabbas an wahalta, an jigata kafin samun 'yancin ƙasar mu ai Najeriya. Don haka kar mu yi wasa a kassara ta. Yan uwa fa kunjiya, mu sa ma'auni mu auna kaf a dukkanin ƙasashe na duniya. Gare mu wai akwai ƙasar da shin tazarce ai Najeriya? Babu, babu kai wallahi, mu da Najeriya muke ta yin tutiya.
Nigeria, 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 babbar ƙasa, ku zo ni kishin ƙasar mu Nigeria.
Muna da arzikin ƙasa a Najeriya, muna da arzikin mutane a Najeriya, akwai yawan jihohi a Najeriya, ƙabilu daban-daban a Najeriya, sana'o'i kala-kala a Najeriya.
To madalla, da fata an shakata da wannan faifai. Yanzu kuma bari in koma gefe, Sani Sha'ibu Malumfashi ya kawo mana rahoto na musamman akan sabuwar nau'in cutar coronavirus ta Omicron da kuma yadda 'yan Najeriya suke kallon wannan cutar.
Yanzu duniya ta kiɗima game da yadda sabuwar samfurin cutar corona, wato Omicron, wacce ta bullo ba da jimawa ba, ta yaɗu zuwa sassa daban-daban na duniya tamkar wutar dare. Ƙungiyar lafiya ta duniya WHO ta tabbatar da cewa ya zuwa yanzu ƙasashe 38 ne aka sami mutanensu ɗauke da waɗannan ƙwayoyin cuta. Galibinsu sun dawo daga balaguro ne zuwa ƙasashen duniya. Domin kusan kowace daga cikin waɗannan ƙasashe da suka samu waɗannan, galibinsu zaka ga suna da mutum ɗaya zuwa uku, bakwai, takwas, sha wani abu, in baya ga ƙasar Ingila wacce aka tabbata tana da mutane 22 waɗanda suka harbu da wannan ƙwayar cuta. Hakan ya sanya wasu manyan ƙasashe suka dakatar da wasu ƙasashe takwas daga shiga ƙasashen nasu domin suna kudancin Afirka ne kuma an sami labarin bullar wannan cuta a ƙasashen nasu. Kai, Najeriya ma, ƙasa wacce tafi yawan jama'a Afirka ta Yamma, tana da akalla mutane uku wanda aka tabbatar sun harbu da wannan cuta. Kuma galibinsu sun dawo ne daga balaguro ya zuwa ƙasar Afirka ta Kudu. Daraktan cibiyar hana yaɗuwar cutuka ta Najeriya, Dr. Ifedayo Adetifa, shine ya tabbatar da hakan sa'ilin da yake bayani akan mutane biyu na farko da aka fara samu da wannan cuta gabanin a samu cikon na ukun a ɗan tsakanin nan. Ita dai wannan sabuwar cuta ta Omicron na da wuyar sha'ani kamar yadda likitoci ke faɗi, domin yadda take rikida ko sauya yanayinta, kamar da yadda kwararren likita kuma masanin halittar ɗan adam Dr. Yusuf Nadabo na Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria ya mana bayani.
Eh to, ai daman wannan ba wani abu ne sabo, kuma a masana ilimin wannan fanni sun riga sun yi bayani cewa ƙwayoyin cuta, musamman ƙwayoyin viruses, sukan rikide, canza siga. Saboda haka alamomin cutar da suke aiwatarwa a wancan lokaci, mai yawa su kara assa su kara zafi, mai yawa kuma ba za a samu akasin haka. Saboda haka ba abin mamaki ba ne dan an sami Omicron, wato rikidewar ko kuma canza sigar cutar corona. Na biyu kuma, kada jama'a su ɗauka su ce a an sami canzawar sigar Omicron ya tsaya akan canzawar sigar. Mai nan gaba a sami canzawar wani siga ta rikide. Tun farkon barkewar wannan cuta ake ta fahimtar da jama'a cewa suna iya canza siga, wato su mutation. Saboda haka wannan ba abin mamaki ba ne. Jama'a kuma bai kamata ga sun samu zarmewar hankali akan barkewar cutar Omicron ba, saboda an riga an karantar da jama'a kan COVID. Da ƙasashen duniya sun san yadda za su shawo kan wannan cuta. An yi training, an practical, duk wani abin da ya kamata a yi, gwamnatocin ƙasashe daban-daban duk sun yi na ganin cewa wayannan ƙwayoyin cuta ba ta kawo illa mai muni ga jama'a duniya ba. Saboda haka ko da an samu barkewar wata annoba, jama'a ya kamata su yi amfani da darussan da suka samu wajen kare kansu.
Shi kawai Dr. Sa'idu memba ne a kwamitin hana yaɗuwar cutar corona ta jihar Kaduna kuma babban likita mai kula da asibitin gwamnati. Bayani ya yi game da yadda cutar take da kuma yadda ake kallonta.
To gaskiya al'amari ana ganin cewa irin yadda hayagagan da take da shi da irin kamun kazan kukun da take da ƙarfin yi yasa ta zama abin haɗari. Kuma kasancewan babu tabbas game da tasirin alluran da aka yi na kariya a kanta. Wannan shi yasa duk wani ma'aikacin kiwon lafiya dole ya taka tsantsan, dole ya zama yana ɗarɗar. Kuma wannan ma dalilin shi yasa ainihin su kansu ƙasashen duniya in suka ganin cewa ga matsayin da aka cimma yanzu an samu canji matuƙa da gaske ga irin yadda ainihin ake kamuwa da kuma da ake mutuwa, sai ake ganin kuma wannan abin ya taso a South Africa da sauran ƙasashen da suka jibje Afirka ta yamma har ma kamar Najeriya. So kaga alhamdulillahi mu a ƙasar Najeriya wannan banna da sauƙi, amma ba ma fatan bannan ya fi abin da aka gano a wasu ƙasashe. Amma kuma za mu iya cimma wannan nasara ne kawai idan ya kasance kowannen mu ya yi ƙoƙarin karɓar wannan allura, domin na farko ya kasance kana da ingantaccen kariya da zai yaƙi sauran gama garin corona ɗin da su Delta variant ɗin. Kaga ka cimma wani matsayi wanda yake idan ma Omicron ɗin ne ya shiga, kariyar jikinka zai iya yaƙi da shi misali, tunda shi wannan akwai tabbacin haka. Kaga ba za a iya cimma wannan matsaya ba har sai al'umma sun ƙoƙari sun ji sun karɓi wannan allurai. Kuma in ban manta ba, gwamnatin jihar Kaduna ta ba duk wani ma'aikacin jihar Kaduna damar har zuwa ƙarshen watan 10 ya tabbatar ya je ya karɓi wannan allura. In ba ka ba za a shiga, ba zai ma shiga ofis ba. Kuma an ɗauki wannan mataki da gaske. Kuma ita gwamnatin tarayya ta kwaikwayi gwamnatin jihar Kaduna, ita ta ce zuwa 31 ga wannan wata na Disamba Ko an ce ma farkon wannan watan ne, to akwai dai ta baba akan haka ba, amma dai su ma dai a cikin wannan watan ne na Disamba akan cewa duk wanda bai alluran nan ba akwai matakin za a ɗauka akan shi. Saboda haka wannan matakai da ake ɗauka akan waɗanda ake ganin gwamnati da iko akan su direct kai tsaye, gwamnati tana so ne al'umma su cikin koshin lafiya, shi yasa ko ake jaddadawa akan mutane su ƙoƙari su je su ɗauki wannan allura din. Wato abin da ke faruwa, yadda dai nau'in corona din take, yadda aka san nau'in halittar corona haka take, sai dai jinsin kwan halittan gadon yadda suke a shishirye, wanda ke shi kuma wannan bincike zai tabbatar da haka ko iri. To wannan bincike ne yasa a gane cewa irin wannan. Kuma mutanen ba su manta ba, shine mun yi bayani a kwanakin baya cewa idan kwayan cutar ta shiga jikin mutum wanda ake ce mashi host, za ta saci kwan halittan gadon sa ne. To ta nan take sata ta hayayyafa, dan ita kashin kanta ba ta hayayyafa ba har sai ta rabu da jikin wanda ta shiga. To idan Allah ya kaddara ta shiga jikin wanda yake ƙarfin kariyan jikin shi na da rauni, kaga za ta samu damar za ta ci karanta babu baka, sai fa cikin dan lokaci ya kai ta hayayyafa da yawa. Za ta sha matuƙar wahala idan ta shiga cikin jikin bawan da yake da ingantaccen kariyan jiki. Saboda haka irin waɗannan kyankyasa da kuma mutation a rikida da suke samu dan saboda su rayu, wannan shi ke kawo irin nau'in waɗannan jinsi da ake samu na coronavirus. Domin a duk lokacin da tsanani yanayi ya tsauri, su kuma sai su ƙoƙari samu wani canji dan dai su rayu. In muka yi la'akari da yanayin yaduwar cututtukan nan, yana da alaka da sanyi, domin inda ciwo ya taso mun lura cewa ainihin yanayin garin su, yanayin zafi da sanyin wannan wuraren ba kamar na Afirka ba ne.
Shin ko me 'yan Najeriya za su ce game da wannan sabuwar samfurin cutar corona, wato Omicron? Na zanta da wasu.
Game da wannan maganar Corolla ko Kunora sabuwa da ake magana, ta wancan ma bata mana komai ba, ballantana wannan. Mu dai ana neman a takura wa jama'a duniya ne, a saka su cikin wani kangi kamar yadda aka saka mu a cikin wancan. Muna cikin halin haula, to muna neman gudunmuwa Allah ya sauƙaƙe wannan masifa da duniya take neman mu da ita.
Fargabar ita ce yawanci duk abin da matakan da gwamnatoci za su ɗauka a kan jama'a, mutane ba za su ba. Saboda gwamnatoci wancan kara an ta alkawarin cewa za a ba jama'a abinci, za a taimaki jama'a, kuma daga ƙarshe abin ya zo bai yi. Don haka yanzu ana cewa ma za a kula jama'a, mutane ba za su kulle ba. Don haka kawai abin da za a ci gaba da matakan kariya wanda za a iya yi, jama'a su yi, amma maganar kulle bai yiwa a wannan karan.
Wannan cuta da Allah ya kawo mana ta dai ji yau ga wata sabuwa kuma an ce ta zo. To mu wannan dai ya kamata a fito amma mutane bayani, saboda wayannan cututtuka dama can akwai iri irin su, yanzu gashi zamani ya zo, yau a ce wannan, yau a ce wannan.
Kwanan ba ana maganan corona, yanzu kuma ana maganan Omicron ne. In za a samu mafita, a samu mafita daga wurin Ubangiji. To alhamdulillah, duk abin da hukumar lafiya ta ce akwai shi, to kakwai musu akwai shi, tabbas ba ƙarya ba. Sai dai mai fatan Allah samu ga wuce ta lafiya.
Hakika yadda muke kallon wannan cuta ta Omicron ko kuma wato cutar sarƙewar numfashi ko kuma corona sabuwar samfuri da aka samu a halin yanzu, cuta ce kamar yadda hukumar lafiya ta bayyana ta duniya mai haɗari. To hakika akwai buƙatar Najeriya ita ma ta kan da garki na tabbatar da ganin cewa an yi rigakafi yadda ya kamata domin a kiyaye 'yan Najeriya daga kamuwa da wannan mugunyar cuta ta sarƙewar numfashi.
Na kuma zanta da Dr. Abubakar Ibrahim Zaria, shugaban sashen nazarin zamantakewar jama'a na Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. In ji shin ko me zai iya cewa game da tababar da jama'a suke yi dangane da rigakafin wannan cuta?
Yanzu ka san labari yana da saurin yaɗuwa ba irin da ba. To idan abubuwa irin wannan sun taso, akwai abin da Turawa suke ce ma conspiracy theories, wato wasu labaru na kanzan kurege wanda za a yi ƙoƙarin a tunkuɗa wani abu ko a tabbatar da wani abu. To irin waɗannan labaru suna kewayawa tsakanin al'umma, sai kaga abin da yake ma zai iya amfanin al'umma, wani labari wanda zai tunkuɗa abin yana iya zuwa su yadda da shi.
A irin wannan yanayi, mu 'yan Najeriya, me shawara gare mu?
Ni shawarar da zan ba mu a nan shine tun da ba mu da cibiyoyin bincike masu zaman kansu, kaga muna da matsala. To yana ganin abin da ya fi mana sauƙi, idan akwai abin da zai kare mu daga dukkan wani tsoro ko abin da zai cutar da mu aka ce gashi, to ya fi mana sauƙi mu ɗauke shi da a ce za mu ɗauki a wanda ya karyata shi. Wannan shine ni a matsayina na mai bincike na ga ya fi dacewa da al'umma irin tamu. Kuma abin da ke so in jawo hankalin jama'a nan shine yawan waɗanda aka yi ma allurar rigakafin nan sun fi samun kariya daga wannan cutar fiye da waɗanda ba a yi ma ba. To tun kaga bincike ya tabbatar da wannan, ashe ya fi mana kyau mu ɗauki sauna da waɗanda aka yi musu ɗin kuma bisa ikon Allah suka samu kariya fiye da waɗanda ba a yi ma ba kuma suka faɗa cikin wannan haɗari ɗin.
A halin yanzu dai ana wayar da kan mutane game da ɗaukan duk matakai don kare kansu game da wannan sabuwar cuta. Sani Sha'ibu Malumfashi, Muryar Amurka, daga Katsina a Najeriya.
To madalla, a gaida Sani Sha'ibu Malumfashi.
Yanzu kuma sai labaran wasanni a taƙaice.
Wasanni a taƙaice.
A yayin da ake ci gaba da yaɗa jita-jitar yiwuwar komawar shahararren ɗan wasan Liverpool Mohamed Salah zuwa ƙungiyar Barcelona ta ƙasar Spain, dan wasan ya bayyana cewa yana fatan ci gaba da kasancewa a kungiyarsa ta Liverpool har ya zuwa ƙarshen rayuwarsa ta ƙwallon ƙafa. Rahotanni dai sun bayyana cewa sabon kocin ƙungiyar ta Barcelona Xavi Hernandez ya bayyana buƙatar samun Salah ɗan ƙasar Masar mai shekaru 29 domin ƙarfafa ƙungiyar. To sai dai Salah ya bayyana cewa yana jin daɗin zamansa a Liverpool, inda yanzu haka yake shirin rattaba hannu kan kwantaragin tsawaita zamansa a ƙungiyar a daidai lokacin da kwantaragin sa na yanzu yake karewa a shekara ta 2023. Hukumomi a ƙasar Italiya sun soma binciken ƙungiyar Juventus kan zargin saba dokokin da suka danganci sha'anin kuɗaɗe da ke da alaƙa da sayan 'yan wasa 62. Duk da yake dai ƙungiyar ta musanta aikata ba daidai ba a wata sanarwa da ta fitar. To amma ta ce tana ba da cikakken haɗin kai ga jami'an da ke gudanar da binciken. A can bai dai an taɓa yanke wa ƙungiyar hukuncin fitar da ita daga gasar Serie A zuwa Serie B. Aka kuma ƙwace mata kofunan gasanni biyu na Serie A ɗin da ta lashe bisa samun ta da hannu a laifin coge a alƙalancin wasa. Masoya ƙungiyar ƙwallon kafar Manchester United na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan kamun ludayin sabon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Ralf Rangnick bayan da ya soma da nasara a wasansa na farko da ƙungiyar a jiya Lahadi. Rangnick ya maye gurbin Ole Gunnar Solskjaer wanda ƙungiyar ta sallama makonni 2 da suka gabata a matsayin riƙon kwarya na tsawon watanni 6. A wasarsa ta farko ta gasar Premier da ƙungiyar ta sami nasarar doke Crystal Palace da ci 1-0, lamarin da ya faranta ran magoya bayan ƙungiyar waɗanda a can baya suka yi ta kiran da a sauya koci.
A sunana Umar Faruk Bukuyum. Mu a hakikanin gaskiya a magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, mun yi maraba, mun yi na'am, kuma mun ji daɗi, mun amince da zuwan wannan sabon koci namu Rangnick, duk da yake dai zai yi riko ne na zuwa wata 6. Amma kamun da yanda muka ga ya fara, an ce kyakkyawan safiya tun daga maraicenta ake ganewa. So gaskiya wasan da aka buga jiya tsakaninmu da Crystal Palace wasa ce wadda ta kayatar da mu, amma masu ƙididdiga ma sun yi bayanin cewa an daɗe ba a ga Manchester ta yi irin wannan wasan ba tun lokacin Sir Alex Ferguson, ma'ana a riƙe wasa, a riƙa turawa gaba, 'yan gaba suna ja, ana kai hare-hare. Abu na gaba kuma shine a yanda mu gaskiya muka ga yanda kamulu da shi, to muna tunanin cewa ma ko da ma wannan wata 6 ta kare, ma'ana kakan wasan ta kare, ana iya barin shi ci gaba. Mu dai mun gamsu da yanayin yanda yake horar da 'yan wasa, tunda ba ƙaramin koci ba ne, kocin kwatawa fa ake ce mishi. Shi ya koya ma Jurgen Klopp yanda ake koyar da 'yan wasa, shi ya koya ma Tuchel. To ainihin wannan babban coach ne, ba ƙaramin coach ba.
Murtala Faruk Sanyin na muryar Amurka a Abuja, Najeriya.
To madalla, yanzu kuma ga Maryam ta dawo da takaitattun labaran duniya.
A yau Litinin shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya faɗi cewa ƙasar na shirya asibitocinta don kwantar da ƙarin marasa lafiya yayin da nau'in coronavirus na Omicron ya sa ƙasar tsunduma cikin yanayin yaduwar cutar kamar wutar daji karo na huɗu. Kafofin yada labaran Amurka sun ce ana sa ran cikin wannan makon gwamnatin shugaba Joe Biden za ta sanar da ƙauracewa zuwa wasannin Olympics na hunturu na shekarar 2022 da ke tafi a Beijing ta ɓangaren diflomasiyya. Gwamnatin sojan Myanmar ta yankewa shugaba Aung San Suu Kyi da aka hambarar da gwamnatinta hukuncin zuwa gidan yari tsawon shekara 4 a yau Litinin saboda tada husuma da kuma saba matakan kariyar COVID-19, abin da wani mai magana da yawon gwamnatin ƙasar ya faɗawa kamfanin dillancin labaran AFP kenan.
To masu sauraro, baki ɗayan abin da ya sauwaka kenan a cikin jerin shirye-shiryenmu na yau. Sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za ku ji wasu abokan aikinmu ɗauke da wani sabon shiri. Yanzu a madadin Maryam Dauda da ta taya ni gabatar da shirin da kuma Julie Lazar Gresham da ta ba da umarni da ma injiniyanmu na wannan daren. Baba Yakubu Makeri da na shirya na kuma gabatar daga nan Washington DC nake sallama da ku. Mu kwana lafiya, Allah ba mu alkhairin nan nasa, amin summa amin. Salamu alaikum.